Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zaiba, kashi na 15. A haka ya fita, Shamaki ya bi bayansa, da kire lallashi kansa da fara masa magana kamar mai roƙo. Me yasa tun ɗazu nake maka magana kana ƙyale ni? Bai tamka masa ba, ran Shamaki ya ɓaci. Sadauki, shekara 20 muna tare baka taɓa kama da cin amana ka ba. Akan me a yanzu kake tuhuma ta da hakan? Bai so tanka masa ba, yanda ya magana ne kamar zai rufe shi da duka ya sa ya bashi amsa hankali kwance. Kai ka yi da zaka san tunanin daidai akan ka ko aka san haka? Na kana magana kamar mai son kawo duka. To dole ne sai na yarda da kai kamar yadda kake ikirari? Ka manta ba a sani ba a hana ni? Ni nake yin abin da na ga ya dace. Ni nake sa kaina na kuma hana kaina. Ji kana min magana gatsal, kada ka ƙara maimaita hakan. Aikin da kai akan Jasar ya isa haka, zan ƙarasa komai, ka je kawai. Ba ƙaramar razana Shamaki yi ba, don bai taɓa tunanin zai yanke wannan hukuncin da gaggawa har haka ba. Ya sani Sadauki ubangidansa ne, saboda shi yake kula da wasu daga cikin kadarorinsa da sauran gadon da babansa ya ban masa. Dan duk da Salisu ɗan sarki ne, babban ɗan kasuwa ne. Batawa da Sadauki a wurinsa tamkar rusa wasu manyan hanyoyi ne da yake kawo masa manyan kuɗaɗe. A tsaye basa yana tunani, ganin saura kiris ya shiga motar da ya tsare sa ya bisa da sauri ya riƙe hannunsa, cikin yanayi na damuwa da tsoro. Ka yi haƙuri Sadauki, kar mu yi abin da ba mu taɓa yin sa ba. Dan Allah ka fahimce ni. Kallon Shamaki duk da ya takure fuskarsa alamar ya shiga damuwa. Taɓe baki Sadauki. Yanzu ba zan iya ce maka komai ba Shamaki, ka je kawai zan yi tunani. Ina tsoron abin da tunanin naka zai baka, ka san ba zan ha'ince ka ba. Yanda na ganka tsilma haka na gama da ki, ban taɓa tunanin wani abu a kansa ba. Ban san me haɗa ku ba har ya zo garin nan. Dan gajeren tunani yayi, kusan zancen sa haka ne, dan Shamaki bai san komai ba tunda bai faɗa masa ba. Amma duk da hakan yana buƙatar yi tunani mai tsawo a kansa. Mai tasi ɗin ya ce wa su je, ya ja mota suka bar Shamaki a nan gumi na ƙara jiƙa fatarsa. Ko da ya koma inda ya sauka bai ƙara bi ta kan tunanin Madaki ba, dan ya san yayi masa abin da zai hana shi sukuni. Yarinya a gabansa ta nuna ta amince da aurensa, tana magana yanayin tana nuna tsatsan farin cikinta akan zancen. Wanka ya hau danne dannen waya, idansa akan windo da ke kallon hotel ɗin da su Shamaki suka sauka. A gaban idansa Shamaki ya dawo ya shiga. Bai kalli fuskarsa ba, amma ya hango jikinsa ba kazar-kazar kamar yadda yake. Bai damu ba, ya ci gaba da kalle kallon sai na ƙara jaddadawa kansa dole ya sa wa Shamaki ayat tambaya. Kwanan ta uku suka sallame ta tare da manyan ƙa'idoji. Shi ya zo ya ɗauke su ya mai da su inda suka sauka. Dan ba za su bar garin ba sai nan da sati 3, saboda duk sati za ta je a ƙara duba da ƙara bata wasu magunguna. Daidai hotel ɗin mai taxi ya sauke su, shi yana ciki. Tana son masa magana ta kasa don kwarjininsa take gani. Ya so share ta yi kasa, haka kawai ya tsinci kansa da son jin abin da za ta ce. Faɗa abin da yake son faɗa. Ya katse ta. Sun da kanta ƙasa ta yi, tana tunanin magana da Shamaki ya faɗa mata jiya. Kin ga mutumin ki ya zo ko? Yana can kullum yana tare da mata a gidajen giya. Kin san garin nan komai na zunubi suna aikata shi. Ban san inda ya sauka ba, saboda ina tsoron kar na je na ga matan da yake mu'amala da su. Me yasa kika cika tunani? A jiya zuciya ta girgiza masa kai. Ina son magana da kai mai muhimmanci. Mamaki yi sosai, a yaushe? A yau ko da zuwa anjima ne. Bai tunanin komai bai ce, ba lokaci, ina da ayyukan yi da yawa. Ya ga damuwa a fuskarta, haka ya fice daga motar kanta a ƙasa. So ta yi ta hana shi aikata zunubin da ya dora wa kansa ta kasa. Bata san yadda za ta yi ba, dole ta nemi taimakon Shamaki akan Sadauki. Yana da ɗabi'ar da ta yi mata nauyi, ba za ta iya fassara shi ko ta bi shi ta yadda ta zata ba. Ya ce yana da ayyuka alhalin baya da aikin komai. Cikin rashin jin daɗi ta tafi. Abincin da take ci mara nauyi ne, dan su likita ya ce ta ci musamman kifi. Yanzu ma farfesun kifi take ta tsakura tana ci, tana tunanin ko a wani hali yanzu yake ciki, kadda yanzu yana can tare da 'yan iskan mata, ko kuma yana can yana shan giya ba. Ajiye hannunta ta yi ta fasa cin kifin, hankalinta a matuƙar tashi. Tana son shi ko a yaya, za ta iya rayuwa da shi ko da abin da yake aikatawa ya fi haka muni. Har yamma tana zaune tana ta sake-sake ranta ba daɗi. Tashi ta leƙo windo, Sadauki ta hango tsaye yana kallon hotel ɗinsu. Wasu ta ji a ranta ta san ita yake jira. Har ta yunƙura ta je inda yake ta tsaya. A ganin ta kamar za ta zaƙe masa da yawa, gwara ta dinga saurarawa. Danne danne ta ga yana yi a waya kamar mai kiran wani. Cikin tafiyar shi ta nutsuwa ta ga ya shigo ɓangaren da zai sada shi da ɗakunan hotel ɗin. Ja baya ta koma cikin ɗakin. Momi na cin abinci tana mata hira ‘yan biyu. Bai jima ba suka ji ƙwanƙwasa ƙofa, da ta so ta buɗe ta kasa. Momi da ke kusa da ƙofar ta saka hijab ɗin da ta buɗe, daga nesa ta hango shi. Fita ta yi da sauri, "Sadauki kai ne? Allah ya sa dai lafiya." Gida kansa yi, "Lafiya lau, ina son ganin Jasra ne. Ba kuma bari na mata magana." Ta juya cike da jin daɗi. "Zaiba, Sadauki ne zo yana son magana da ke." Zama dai tana jin kunya, kula da haka momi ta yi. "Ke ni ban san fi'ili, tashi ki je, dan ma ban fito da kayan kwalliya ba da ba za ki fita fuska na maiko ba. Duk da haka bar dai a rage ta da wannan." Ta janyo zanin ta fara goge mata fuska. Sai da ta ga ta yi mata daidai yadda take so sannan ta ce ta je. Jikin da sanye ta fito daga ɗakin inda yake ta ƙarasa. "Ina kwana? Har yanzu baki warke ba kenan." Jimte sannan ta girgiza masa kai, "Na warke. Karfe nawa yanzu da yake gaisuwar safe?" Sai yanzu ta tuna abin da ta ce, kasa bashi amsa ta yi. "Ina jin ki, wace magana zami?" A jiya zuciya ta tana tunanin ta inda za ta fara. Zuba mata ido ya rasa me yasa take ɗare ɗare da shi. Shi ma shirin yayi mata, a ƙarshe ma wai sai janyo ya fara danne danne. Sun kai kusan minti 5 ba wanda ya magana, sai bugun zuciyoyinsu da ke bugawa akai-akai. "Dama ina son na yi maka wata tambaya," ta faɗa bakinta na karkarwa.
Har ga Allah ba ta da wani abu da za ta ce, kawai tana son hana shi zuwa gidan giya kamar yadda Shamaki ya ce mata. Godiya nake son yi maka, Allah ya saka da alkhairi. Dago kansa ya kare mata kallo, ya san ba gaskiya ta faɗa ba. Godiyar haihuwa take kullum? Sakin fuska ta yi. A'a, ni ce ban maka ba shi yasa. Ba gaskiya kika faɗa ba, akwai abin da yake boyewa. Idan ba shi da amfani ki bashi a ranki. Sakin fuska ta yi a hankali. Akwai magana ban san ta inda zan fara maka ba ne, saboda na kamar ranka a ɓace. Wai sai tura cikin aljihu, saboda kin gare na ɓace sai ki kasa magana? Daga masa kai tai. Wannan ba hujja bace. Kallon sa dai ya tsara wasu yara ido da suke tsalle-tsalle. Ina son na tambaye ka yayyena da ƴaƴana. Su waye hakan? Matanka da yaranka. Murmushi ya kalle ta. A ransa ya ce ba laifi, tana da wayo. Suna nan kalau. Menene sunan ƴaƴan nawa? Ba su da suna. Da mamaki ta ce, saboda me? Saboda babu su. Mamakin ta ne ya karu. Allah ya kawo masu albarka. Maimakon ya ce amin sai ya tusa hannunsa cikin aljihu yana ƙoƙarin zaro wayarsa. Ba ta son danne nan da ɗan hanzari ta ce, me yasa kake ɓata ranka? Cire hannun yayi hadda dariya. Ke to me yasa sai kin ji dalili? Haka nake ko da abin fushi ko babu, ni kullum a cikin sa nake. Ka san hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce murmushi ma sadaka ce? Na sani, ya faɗa da tsananin mamakinta. Akwai abubuwa da yawa da mutane sun san gaskiya ne suke aikata su, ciki har da masu danne laifukan suna hango na wani. Ya faɗa yana tsare ta da manyan idanuwansa. Haka ne, Allah ya sa mu dace. Gida kansa yi. Ya dace kafin ki fara yin wa'azi ki fara yi wa kanki. A cikin ransa ya san magana yake faɗa mata iyakar gaskiyar shi, ita kuma tunaninta yana nasa wa'azin ne wanda bata gane kansa ba. Ban yi tsammanin zuwanka ba ko kaɗan, ta katse wacan hirar. Ni ma ban sanya aka yi na zo ba, amma ina ga addu'a kice ta yi mini tasiri. A tunanin ta tsokanar ta yake, hakan yasa ta yi murmushi. Daidai lokacin ya kalle ta gabansa ya faɗi, dan jiya kamar ya shafa kyakkyawar fuskar ta dan ta burge shi. Gaskiya ne na yi addu'a, amma ba wai na daddage ba ne, fata kawai na yi. Za ki faɗi gaskiya, ya faɗa yana kallon sajen fuskar ta. Sajenki mai kyau kamar na shafa miki shi. Ina sane ya faɗa hakan. Fuskar ta ɗan canza. Wai ke ko soyayyen na ma ba za ki min ba, ba runguma ba kiss balle ɗan shafe-shafe. Gaban ta ya faɗi, jikinta ya rawa. Sami hirar ba ta yi mata ba ko kaɗan, haka yasa ta kasa bashi amsa. Kin yi min shiru, ba za ki rungume ni ba? Taɓe baki cikin ransa ya ce za ki rungume wasu ai. Idan ta ne ya ciko da ƙwalla, ta yaya za ta yi masa abin da bai dace ba? Ka yi haƙuri Sadauki, ni ba matarka ba ce. Na sani, na tambaya ne kawai. Limshe idan ta yi, ƙwallar ta zubo. Mamakin yanayin ta yi, san bai kama da na 'yan iskan mata ba. Daga maganar runguma da kiss sai kuka, kamar ba ita ce aka ce 'yar gantali ba. Bai ji daɗi ba sam a ransa. Kukan me kike? Girgiza masa kai ta yi. Maganar da ni ce ta saki kuka? Sai ki shirya zuwa da katon drum na tara hawayenki, dan yanzu na fara. Hannun da ta sa ta goge hawayen cikin dakiya ta ce, insha Allah ma ba za ka koma ba. Ikon Allah, ya ce yana ƙara nazarinta. Me yasa kika faɗa da ƙwarin gwiwa har haka? Saboda kana da tausayi, ba za ka yi abin da zai cutar da wani ba. Jikinsa ya yi sanyi, sai dai akan me za ta dinga masa basaje irin haka? Ba na yin abin da zai cutar da kowa, amma ke me yasa kika aikata abin da zai cutar da ke da kuma wanda? Kallon rashin fahimtar da take masa ne yasa ya bi ta da kallon mamaki shi ma. Ya ilahi, ya ce na jinjina makircin yarinyar nan. Me na aikata har haka? Ta faɗa da rawan murya. Cikin gatsi duk da ya tausaya wa yanayin ta ya ce, baki aikata komai ba? A jiya zuciya ta tana masa kallon tausayi. Wataƙila kafin ya zo wajenta sai da ya sha wani abin ya kusan masa da hankali, shi yasa yake ta wannan surutun marasa kan gado. Ta ayyana hakan a cikin ranta. Yarinya kyakkyawa ta ɓata kanta kan abin duniya, wanda bai kare ta da komai ba a ƙarshe sai dai da na sani. Ya kalle ta da tunaninsa zuciyarsa kamar ta fashe. Kin san menene ha'inci? Girgiza masa kai tai. Ba na son yaudara ko ha'inci. Ta so ta bashi amsa kawai ta yi shiru. Ba na son ɓoye-ɓoye, gaskiya komai ɗacin ta ka faɗa kawai. A wajen wasu ce mai ɗaci, amma a wajen Allah har lada za ka samu. Ikon Allah, wasu ma ko sun sha ƙwaya ba sa manta abin da ya dace ta wani fannin. Yau ta fara ganin ɗan shaye-shayen da yake wa'azi. Aka ce komai nisan jifa ƙasa zai faɗo, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Kin taɓa jin an ce gaskiya wani ta ƙare? Girgiza masa kai tai. Me zai hana ba za ki faɗa min gaskiya abin da ke ranki ba, ko gaskiya abin da kika aikata? Abin da na aikata, ta faɗa da yanayin mamaki. Haka na ce. Me na aikata? Ni ban aikata komai ba. Kin huta, ya ce na goge goshinsa. Shiru suka yi dukkansu. Jikinsa na bashi wasu irin tunani a kanta. Ita ma mamakin take ne yadda ko ya bugu baya manta Allah da abin da ya dace. Kowa na yi wa kowa kallon abin da aka alakanta shi da shi. Sadauki, sai da tsika jikinsa ta tashi, har cikin kansa ya ji sautin muryarta. Rayuwar mutum kan tafiya cikin watan gariri, ma'ana cikin tangal-tangal. Mutum ne kan saita ta akan turbar da ta dace da kuma neman ɗauki a wajen Allah. Kanta ta sunkuyar. Akwai kaddara da jarabawa daga Allah. Haƙuri zami da su don ba sa sauyawa. Yin laifi don gujewa ɓacin ran da jarabawa ko kaddara take kawowa, kamar ƙara dulmiyar da kai ne da kuma rashin haƙuri. Addu'a ita kaɗai ce mafita. Sadaka da kuma taka tsantsan, tawakkali, jurewa ɓacin ran da haƙuri shi ke kai mu ga nasara. Kamar yadda aka ce mai haƙuri shi ke dafa dutse, sannan addu'a ita ce makaman mumini. Tunda ta fara magana yake kallon ta, sha'aninta yanzu ya daina bashi mamaki sai ta ajibi. Zai auri ƙwararriya a iya munafunci kenan?
Ya zai da jarababbiyar zuciyarsa da ta damu da yarinyar tamkar ita kaɗai ce a duniya? Ya faɗa mata bai san munafunci, ta ki ta daina. Zai zuba mata ido har ta yi ta gaji, da kuma kansa zai kama ta da laifinta dumu-dumu. Bata damu da yanayin kallonsa na tsantsan mamaki ba akan zancenta, tunda ta riga ta san a bige yake. Murmushin rainin wayo ya ce, "Haka kika iya hira? Na gode da shawara." Shiru tai, tunanin tana bata wata abin da ya sha mai ƙarfi ne. Me yasa kika shiru baki ban amsa ba? Ban da abin da zan ce ne. A ganin sa karuwa ba ta rasa abin faɗa. Ki ce da ni ne kawai ba kya son magana. Ware idan ta yi, ban ce ba fa. Taɓe baki yayi. Ba sai kin ce ba, tun daga yanzu kin fara gajiya da ni. Girgiza masa kai dai tana ware ido. Kallon ta yi bayan ya ɗan shamar. Ba damuwa zan yi ba, don wani sa'in ina son yin abin da zan takura wa mutum da shi, musamman irin ki. Irina kuma? Waske waye. Irin ki mara son amsa tambaya. Wataƙila yana da wasa, duk da ya cika faɗin magana ga tsalmara taunawa. Ta yi masa uzurin buguwar da yake yawan yi da kayan maye. Haka ne. Kin gaji da hirar? Girgiza masa kai tai. Shi ma girgiza kan duk yana cikin wani salo mai jan ra'ayi. Ta so ta yi dariya ta kanne, zaton da duk soki burutsun masu shaye-shaye kawai yake yi. Shikenan, zan tafi. Ya faɗa ne kawai ba dan ya so ba, duk da hirar ta san ba ta da daɗi. Ganin ta gabansa kusa da shi ya sa shi jin wani sirtaccen kuzari wanda bai taɓa jin makamancin hakan ba. Gabanta ne ya faɗi, ta kalle sa da damuwa suka haɗa ido, idan ya tafi maybe ya wuce mashaya. A zatansa kamar yadda ya damu da ita, ita ma ɗin haka ne a wajenta. Farin ciki ya ji, dan ya ji daɗin ba shi kaɗai ke ɗawainiya da ita a ransa ba. Ina za ka je? Me yasa kika tambaya? Ina son sani ne, amma idan na yi laifi kai, kina da saurin yanke hukuncin magana da baki san kanta ba. Ki daina, ki tsaya iya wacce kika sani ba shaci faɗi ba. Ta yadda da gaskiya ya faɗa mata. Na gode. Ya ji daɗin sauƙin kanta na karɓar kuskure. Zan tafi, amma ki min abin da yake musu. Ban gane ba. Shikenan, ki je, sai kin kuma jina. Cikin mutuwar jiki ta juya. Jasra ya faɗa kamar ya hana ta tafiya. Sai da ta waiwayo. Tawowa ta yi gabanta na faɗuwa don wani irin kallo na 'yan duniya yake mata. Ba za ki min wani hot kiss da tight hug ba? Sadauki, ta faɗa cikin yanayi na rashin son abin. Dan Allah ka daina, ta faɗa masa ne a shagwabe. Tsikar jikinsa ta tashi, shagwabar ta yi mata kyau. Menene a runguma ko kiss? Wannan fa ba komai ba ne tunda ba. Ka yi shiru, kai ma ka san aikata hakan haramun ne. Dariyar da yake ta shiƙiyanci ya sa ta tsaya. A ranta tana mamakin ashe yana dariya amma fa sai ya bugu. Ke, wai me yasa kike haka ne? Sau nawa zan ce miki? Anyway, za ki zo hannu, ran da na kama ki dumu-dumu. Rasa gane me yake nufi dai kawai ta haɗa rai. Menene kuma? Saki fuska Zauba. A'a, Zaude. A gaje ta ce Zaiba. Yau na gode, kin yi taimako. Ya dace na fi kowa iya sunan tunda mai sunan ta wace. A kunyace ta sunkuyar da kanta. Munafuka, ya faɗa a cikin ransa. Jigito, murmushi ta juya. Sai da safe. Gida mata kai ya raka ta da ido har ta kwankwasa ɗakin su ta shige. Shamaki da Madaki a gaban idan suke hirar suna hango su ta cikin windo. Kowa kishi na cinsa kamar wutar da ta kama auduga. Shamaki, ba za ka yi wani abu ba? Wai na rasa ne ko yaya? Ka yi wani abu mana. Jingine yake jikin windo, ya zama dole Madaki ko baka ce ba. Ayyana yadda zai tarwatsa tarayyar sai gaba ɗaya shine ya fito fili ya faɗa wa mai martaba yarinyar nan fa karuwa ce. Abin da ya faɗa wa sadaukin shi ya dace ya faɗa wa mai martaba. Ya san dole za a hana shi auren ta har Madakin, in ya so shi sai ya aure ta, tunda mai martaba ba shi da wani iko a kansa. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi min afuwa, ku yi haƙuri da ɗan abin da aka samu. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 16. Da yadda Allah na gobe zan yi shi da yawa kuma na kawo shi da wuri domin na wanke laifina. Na san kuna haƙuri da ni. Mu kasance da ku a goben da yadda Allah. Kada dai ku gajiya, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.